Hamza Haruna Bakiya, Maƙerar Gabas. Abin da ya faru da ni gaskiya, jiya ƙarfe 11 saura ina cikin gida da daddare a lokacin muka ji ƙarar harbin bindiga ni da iyalina. Muna nan muna tunanin cewa mun san cewa ɓarayi ne, amma kuma zuwa zuwa sai muka ga cewa eh, ai akwai ma'aikata ne suke ta harbin, suke ta harbin. Mun yi shiru dai muna ta addu'o'i dai muna ta addu'o'i. Can sai muka ji an lumfasa. Sai ga wani halbi kuma wanda shi ma muna ƙara tunanin cewa ko 'yan sa kai ne na cikin gari. To bayan nan kuma sai muka ji halbin kuma an dawo kuma an ci gaba da yi na ma'aikatan na su ɓarayin. Daga nan muka tabbatar da cewa eh, lallai duk ɓarayi ne baki ɗayansu. Daga nan zuwa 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 muna ta addu'a, muna ta addu'a, muna ta addu'a. Kawai can sai muka ji an bugo gida, an turo gida. Muna ta dai addu'a again. Aka halbo ƙyaure ya ɓalle. Da ya ɓalle aka tarar da mu cikin gida da ni da matata. Aka halbo ƙyaure aka tadda mu cikin gida, shine mutum uku da bindigunsu da suka shigo. Shine sai suke cewa mu ba su kuɗi da waya. Na zaro abin da ke cikin aljihuna na ba su, ta ɗauko waya ta ba su, suka ce su ba su yarda ba wa'annan abubuwan za mu ba su. Muka ce su kaɗai gare mu, suka buɗe ɗaki abun nan drawer, suka bincike binciken da za su yi. Suka ce su ba su yarda ba sai sun tafi da mu. Bayan nan suka hiddo mu, muka ba su haƙuri suka ƙiya, suka hiddo mu suka ce sai mu da ni da matata. Shine sai muka ce, suka ce mu mu gwada musu gidajen masu kuɗi. Sai muka ce to ai mu ba mu da kuɗi kuma ba mu san masu kuɗi ba. Suka ce duk tsaya mun kai su, muka ce to mu tafi. Sai muka je duk gidan da muka gani sai su ce nan gidan mai kuɗi ne, sai mu ce i, saboda dai mu samu sauƙi. Ko ina sai su halba da inda ma ba ƙyaure da inda ke da ƙyaure su shiga. Su je su samu mai muka je da farko muka je muka tadda wani mai gida nan unguwar tamu nan Maƙera. Ana halba bom a ƙyauren shi, da aka halbi ƙyauren shine sai aka tadda shi ya hito ya tsaye. Sai suka ce mashi ya ba su kuɗi da waya. Sai ce shi bai da waya amma dai ga kuɗin da ke gare su kaɗai gare shi. Shine suka ce ba su yarda ba, sai wani ya mare shi daga ciki, sai ɗaya yake cewa ya za a yi ka mare shi tunda bai ma gardama ba. Ya taho mu tafi shi ma. Muka tafi mun haɗu mu uku kenan da ni da matata da shi. To bayan mun tafi kuma sai muka zo nan kuma wani again wani gidan, gidan Alhaji Usaini Damana. Nan ma sai suka ce ai gidan mai kuɗi ne, sai muka ce to a shiga. Mun yi haka duk don mu samu sauƙi. Muka ce a shiga. To suna ma shiga sai suka da an ɓalla ma ƙyauren akwai shanakai ciki har ma an kwashe ma already amma kayan su zo ma sun yi ƴan uwansu. Muna shiga ciki to shi Alhajin ashe dama sun ɗauke shi bai iya tafiya kuma sun maido shi ya shiga na ɗan size ɗin shi na inda yake huta ƴan ɗakunan shi ya kulle. Suka ɗauko taɓarya suka halba ƙyauren ya ƙi, suka bugi ƙyauren ya ƙi buɗuwa. Suka halba da ƙafafu ya ƙi buɗuwa. Suka ɗauko bindiga suka yi mai halbi biyu kuma dai duk da haka nan ya ƙi halbuwa, ya ƙi buɗuwa. Shine sai suka ce to a yi haƙuri a tafi tunda bai buɗuwa a tahi. Muka tahi da su, muka tahi, muka tahi. Sai muka je can suka tara, muka je muka tadda har sun kamo wasu ashe ma mutanen ƴan uwanmu sun tara bakin gari. Muka tahi da su. Da muka haɗu sai aka tahi ga shanakai ga mu mutane ga ƴan uwanmu yara da mata muka haɗu aka tahi. Sun kama sun samo mashina har ɗaya yake tambaya ta ina ne shagon mai yake. Sai na kai shi inda shagon mai yake. Na ce ni gaskiya ba ma nan unguwar yake ba.
Ba mu labarin yadda aka yi kai ka
Eh, ina zuwa ne. Ina kan point ɗin zan je. Shine sai na ce mai ni ban sani ba. Shine sai ya ce to shikenan a tahi da mu. Ka gane in brief. Shikenan sai muka tahi. Muna cikin tahiya sai suka ba mu mashina suka ce mu mu tura musu. Suka kira mutum ɗaya ɗaya, kai anshi wannan mashin ɗin, kai ma anshi wannan, kai ma anshi wannan. Sai suka bani wani tsohon zancen suka ce in tura. Muka tahi mun gangara mun je mun tsallaka titi na ƴan gemu. Muna tsallaka akwai wata hanya wadda ta ƴan gemun sai muka sake ta, suka ce sai dai a ratsa cikin gonaki. Da suka ce a ratsa cikin gonaki muka ce to ai mashinan ne ba su turuwa, suka ce dole sai an ratsa ta nan, sai muka tafi. Sai sauran suka yi gaba sai aka bar ni da mutum biyu ɓarayin. Ɗaya shi ma ya tura mashin boxer, ɗaya ma ya tura mashin boxer, sai ni zancen. Shikenan sai na tura, na tura dai na ji bai turuwa. Su ma suka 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 ji bai turuwa. Ga kuye ga sabon noma ga kara dai an girbe gero haka bai dai shigowa.
Kawai shi kenan sai na ce ma ɗaya, me zai hana mu koma saman hanya saboda ko mun samu sauƙi? Sai ɗaya ce, ai kai na san ba ƙaunata kake ba. Shine na ce a'a, ni na yi wannan magana ne domin mu duka da mu da ku mu samu sauƙin tura. Sai ya ce to, sai ya shiru. Sai ya kira ɗan uwan shi, yana ta kwaɗa mai kira, sai Allah ya taimaka bai ji ba, kuma ya yi gaba shi ma ɗin. Shikenan daga nan sai shi ya buga mashin sai ya tashi nashi. Allah ya taimake ni sai ya tashi. Ɗaya ma ya buga mashin shi ma sai ya tashi. Sai suka ruga suka shiga cikin wata gonar dawa da ƙarfi. Ni ma sai na tura, Allah ya taimaka sai na kai ga gonar dawa. Ina zuwa cikin gonar dawa su kuma sun hita. To ko daga nan sun hita na duba na ga ba kowa bayana sai na sake shi. Ina sakin shi ni ma sai na bi cikin dawa na silale sai na arewa. Can na zagaya ban ɓullo ba sai bayan tashar Bakiya. Ta nan cikin tashar Bakiya na ɓullo. Ka ji nan inda Allah ya kuɓutar da ni.
Ita matarka fa?
Ita matata kuma sun tafi da ita. Ba a san abin da Allah zai ba, sai dai addu'a ake ta yi.
Ba su tuntuɓe ku ba?
Gaskiya ba su tuntuɓe mu ba kan wani abu har yanzu dai.
'Ya'yanku nawa?
Ko ɗaya babu.
Kai sai
Ban yi ma shekara ba duka, at least za mu yi wata 2. Ban ma ida wata 2 ba, za mu dai ɗaya wata ɗaya da rabi.
Allah ya hiddo ta cikin
Amin ya Allah. Amin amin.